أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Wannan shine shiri na biyu cikin nan wata namu mai albarka. Tare da ni kamar kullum akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi kamar kullum. Gaba ta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam, mai tambaya na farko yana tambayar mu ne akwai shin yaya ake ɗaukan niyyar azumi?
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu ganinmu da sauraronmu, na mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
To, shi azumi dai kamar sauran ayyukan ibada baya zamtowa karɓaɓɓe dole sai an yi masa niyya. Niyyar nan kuma ita ce alqasdu fil qalb. Mutum ya nufata a zuciyarsa cewa zai ɗauki niyyar Azumi.
azumi.
Duk da yake cewa akwai zantuka na malamai akan maganar furta niyya a gabanin ayi wata ibada.
Hakan.
Amma zance mafi nagarta, mutum ba sai ya furta ya ce Allahumma inni nawaitu siyama ko Allahumma inni nawaitu sawma fardun, farilla ne, Allah na yi maka niyyar azumi. Wannan ba shi ne abin da ya fi zamtowa daidai ba. Sai dai kawai wato wani abu ma da zan ƙara akan wannan, wanda yake da alaƙa da wannan kan niyyar azumi, tunda akan hakan aka yi tambayar, shine zancen da malamai suke yi kan cewa shin kowace rana sai ka ɗauki niyyar azumi, ko kuma in azumi ne wanda yake jere da juna, ke bibiye da juna, kamar azumin watan Ramadana ko kuma a azumin misali Kafarar rantsuwa, in ka ɗauki niyya sau ɗaya ya riga ya yi.
Na'am na'am. Na kafara. Hakan.
A nan gurin malamai sun yi saɓani. Jumhurul ulama da Hanafiya da Shafi'iyya da Hanabila duka sun tafi cewa dole kowace rana sai mutum ya ɗauki Niyya.
niyya.
Suka ce domin ita niyyar azumi dole sai an ɗauko ta daga dare, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la siyama liman lam yujmi siyama min al-layl. A wata ruwaya manzon Allah ke cewa dukkan mutumin da bai ɗauko niyyar azuminsa da dare ba, to fa wannan azumin in ma yayi bai yi ba.
Subhanallah.
Sai dai tunda muka ce niyyar azumi ba wai wani abu ne mai wahala ba, kuma mutum ya shirya ko bai shirya ba ma kan iya ɗaukar niyyar azumi. Saboda kamar da Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa, daga zarar mutum ya ji wa ransa cewa gobe ma zai azumi, to shikenan ya riga ya ɗauki niyyar azumin gobe.
Ya shiga niyya.
To kaga ko tun lokacin da mutum ya sha ruwa, na san kuma da niyyar cewa gobe ma zai azumi.
Gobe za a yi, Sosai.
To wannan shine ake cewa niyyar da malamai suke cewa dole mutum ya ɗauko ta. Kaga babu wahalarwa a ciki.
Gaskiya ne.
Mu mazhabar mu ta Malikiya su ne suka tafi akan cewa daga zarar mutum ya ɗauki niyyar azumi sau ɗaya, to shikenan niyyarsa ta riga ya ta ɗauku na azumin Ramadana baki ɗaya.
Tunda wata guda ne.
In kuma azumin kafara ne na wata 2, shi ma niyyarsa ta riga ya ta ɗauku, sai dai in wani abu ya zo ya katse wannan niyyar. Kamar in a azumin watan Ramadana ne, in yayi tafiya, to in zai dawo ya jona, tunda in yayi tafiya ya kuma sha ruwa, in zai dawo ya jona azumin watan Ramadana, to dole ya sake sabuwar niyya ko a mazhabar mutum Malikiya.
Na'am na'am.
Haka nan idan azumin kafara ne, misali mutum na kafarar kisan rai bisa kuskure, ya yi azumin kwana 40, sai rashin lafiya ya kama shi yadda shi ma ba zai iya ci gaba da yin azumin ba, to in ya warke zai dora, tunda ka san in dai akwai uzuri, Wannan kafarar ba za a ce ta riga ta rushe ba.
Na azumi. Haka ne.
Eh, to ai bai da wani rawar da ya taka wanda ya jawo yanke azumin, rashin lafiya ne kuma ba shi ya dora wa kansa ba.
Na'am.
Allah ba zai kama shi kan abin da ba shi da hannu a ciki ba.
Na'am.
Saboda haka shine malamai ko a mazhabar mu ta Malikiya suke cewa dole sai ya sake sabuwar niyya.
Na'am.
Su suke cewa tunda Allah a cikin Alkur'ani mai girma ya ce shahar Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu.
Na'am. Na'am.
Dukkan mutumin da ya samu kansa a wannan watan to sai ya azumce shi.
Na'am.
Suka ce ai tunda an ce sai ya azumce shi, ashe in ya azumce shi da niyya ɗaya shikenan wannan niyyar ta riga ya ta yi. Amma yan uwana, a duk da yake cewa wasu malamai suna rinjayar da zancen Malikiya, amma menene na abin damuwa, menene na abin ɗaga hankali, menene na wani shiga cikin rudani?
Na'am. Haka.
Tunda dai na karanta mana ga abin da Sheikhul Islam yake faɗa da ma wasunsa wanda ba shi ba akan cewa daga zaran ka ji ranka cewa gobe ma za ka yi azumi, shikenan, ba sai ka furta wani abu ba, ba sai an yi wani zama an yi nafilfili ba.
Na'am. Shikenan.
Wallahu ta'ala a'lamu.
Haka nan hukuncin yake, malam, ga mata mai haila ma idan hailar ta yanke?
Haka nan idan mace tana cikin yin azumi sai jinin al'ada ya zo mata, to idan za ta sake dawowa ta ɗora a bayan ta riga ta yi tsarki, dole kuma sai ta yi wata sabuwar niyya.
Na'am na'am. Haila ya zo. Na'am. Eh. Na'am.
Ita ma niyyar fa ba wai wani abu ne ta karkarewa ba, kawai je ta ji waranta cewa gobe insha Allah za ta tashi da yin azumi.
Na'am. Haka ne.
Tun a farko na ce ma'anar niyya ita ce alqasdu fil qalbi, mutum ya nufaci abun a cikin zuciyarsa shikenan yayi.
Gaskiya ne. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Sai mai tambaya na gaba yake ce, malam, don Allah a kwatanta mun abin da ya kamata in dinga yin sadaka da shi a cikin wannan wata mai albarka.
To sadaka dai ita ce wato bayarwar da mutum zai yi na dukiya ga wanda yake mabuƙaci.
Na'am na'am.
Akwai kuma nau'in sadaka wanda ba dukiya ba ce ba, ga wanda bai da dukiya amma yana so ya yi sadaka sai ya yi wasu abubuwa na taimakawa mutane. Shi ma nau'i ne na sadaka wa mutane, kamar ko ka ga mutum yana ƙoƙarin tura motarsa ka taya shi, mutum yana ƙoƙarin ɗaukan wani kaya ka taya shi, in ma ba za ka ga wannan ba kai tasbihi, shi ma sadaka ne, kamar yadda zo a cikin wasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ka taimaka masa, na'am. Sadaka ce, na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya ce na san wannan tambayar, wallahu ta'ala alam, ina gani ina magana akan sadakar dukiya ce.
Na'am.
Farko dai ita sadaka akan bayar da ita ne wa mabukata.
Na'am.
Ta sha bamban da kyauta. Ita kyauta alama ce ta girmamawa da recognition. Ana ba wa mutumin da yake da shi da wanda ba shi da shi. Shi yasa mai hali ma za a ba shi kyauta.
Na'am na'am.
Amma kaga wanda yake mai shi ko wanda yake mawadaci shi ba za a ba shi sadaka ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna hadhihi sadaqa la tahillu li ghaniyin wala li rajulin sawi.
Na'am.
Wannan sadaka da kuke gani ba ta halatta ga mutumin da yake mawadaci ko ga wanda yake lafiyayye haka kawai.
Na'am. A ɗauka mashi.
Wato kai ringa yawo akan mutane kana neman su baka sadaka bayan kuma za ka iya tashi ka nema. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada a bawa mai irin wannan saboda bata halatta masa ba.
Na'am.
Da ya ce in aka ce sadaka galibi ana nufin harkar dukiya ko ta kuɗi ko abinci ko dabba ko duk wani abin da za ka bayar shi ya ƙara inganta rayuwar wannan mutum.
Wanda ka ba.
To amma kuma a lokaci guda kada mutane su ɗauka cewa sadaka tana fitowa ne daga mawadata waɗanda suke da hali, waɗanda Allah ya tarfawa garin su nono kaɗai zuwa ga waɗanda suke mabukata.
Ba su da shi, na'am.
Su karan kansu waɗanda suke masu ƙananan ƙarfi suna iya yin tasu ta sadakar gwargwadon iyawarsu.
Na'am.
Bai dai kamata a ce musulmi baya sadaka ba, saboda amfani da kuma gajiyar da ake samu ta yin sadaka.
Sadaka ba, gaskiya.
Ko ba komai ba Malam Usmanu, babu abu mai tunkuɗe maka bala'i da masifa ya kange ka daga duk wani halin da zai iya zuwa maka na cutarwa kamar sadaka.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ji malam Bahaushe da ke cewa sadaka Maganin musiba.
Masifa wa.
Gaskiya ne.
Na'am.
A cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku yi sadaka, domin sadaka tana yayyafa ruwa wa fushin Ubangiji kamar yadda ruwa ke kashe wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallama. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Magabata kamar an rawaito daga Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda, yake cewa gwargwadon sadakar ka, gwargwadon yadda sadaka za ta kare maka bala'i. In ka yi sadaka mai ƙarfi, mai girma, mai yawa, in bala'i mai girma ya same ka, sai ta kange shi, ta kare shi, ta hana shi isa zuwa gare ka.
Da na'am. Ya taho. Allahu akbar.
Amma kana da shi kai sadaka yar jigari jigari, saboda haka in wani bala'i ya zo sai ya haura ta.
Subhanallah.
Cewa inna hadhihi sadaka albala'u la yatakhatta sadaqa, cewa shi bala'i baya iya tsallaka sadaka da tafi shi. To yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mu dawo zance akan maganar da wannan matambayi yayi akan cewa wani abu ya kamata ya sadaka da shi, shine ya shigar da mu waɗancan zantukan.
Ya magana. Wani iri ne? Na'am. Haka ne. Haka ne.
Kamar da na faɗa cewa mawadata ga irin nasu, waɗanda ba su da shi ga irin nasu.
Haka.
Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kowa ya ciyar gwargwadon abin da zai iya.
Min sati. Na'am.
Domin a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa afdalus sadaqati juhudul muqil, mafificiyar sadaka babu kamar wanda ba shi da shi ya ɗan ɓamɓara daga abin da yake da shi ɗin komai kasawarsa ya bayar.
Sallallahu alaihi wasallam. Kashinsa. Na'am.
Amma wanda yake da shi kuwa, wannan dama ce Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi na tarawa kansa lada.
Na'am.
Wato a yanzu idan aka ce wa masu shi su yi sadaka, sai su ga kamar wato neman kawai neman tatsar su ake so a yi, neman kawai dai a raba su da abin hannunsu, kamar wani abu ne na wayo, dabara ce da masu addini suke yi kawai don su karɓi abin hannunsu.
Subhanallah.
Bayan kuma a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, talakawan yana daga cikin abin da yake musu ƙuna da zafi da ciwo, cewa a ce ga dama ta samu lada amma suna ganin wasu ne suke ribata.
Sallallahu alaihi wasallam. Su ba su da shi. Allahu akbar.
Wannan ya saka har suka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yusumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cewa dhahaba ahlud duthuri bil ujur, masu hali sun tafi da dukkan abin da ake samu na lada, suna sallah kamar yadda muke sallah, suna ibada kamar yadda muke yi, suna azumi kamar yadda muke yi, amma wai tasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su na rarar dukiyarsu.
Lada. Na'am. Na'am. Na'am.
Mahallin shahid, Malam Usman, duk a cikin dangin sadaka babu abin da ya kai mutum ya yi sadaka da ruwa.
Na'am. Na'am.
Ikon Allah.
Na'am.
Kaga to sai a inda an ce a yi sadaka da dala ne, ai kaga irin ka iri na da wahala su samu wannan damar.
Ruwa dai. Gashi a balau. Gaskiya. Allahu akbar.
Sai a to hadisi ya tabbata shi Sunan Abi Dawud, wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mahaifiyata ta rasu kuma bata bar wani abin da za a yi mata sadaka da shi ba.
Na'am, na'am.
Ya Rasulullahi, menene zan ba da na sadaka don ya zamto mahaifiyata ta yi sadaka?
Na'am.
Sai manzo Allah ce fa'alaika bi suqya ma'in, ina jawo hankalinka da ka yi sadakar shayar da mutane ruwa.
Ruwa. Na'am, na'am.
A wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ingantacce, Malam Usmanu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi cewa afdalus sadaqati suqya ma'in, mafificiyar sadaka babu kamar shayar da mutane ruwa.
Allahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am, na'am. Alaihi wasallam. Na'am. Ruwa. Na'am.
Wannan zai gwada maka ashe wato damar an batta ma kowa da kowa, saboda da wahala a ce yau ga wani wai ba zai iya ba da sadakar ruwa ba.
Gaskiya ne. Ruwa ba shi ne fa.
In ba za ka iya ba da tankin ruwa ba, ai za ka iya ba da wato katan ɗin ruwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu.
In ba za ka iya bayarwa ba, za ka iya ba da ƙullin fiyo wata. In ma babu, za ka ɗebo ko a moɗa ka bayar.
Sosai, sosai. Ka bayar. Gaskiya ne.
Wato ka duba yadda aka buɗe ƙofar arha, shi ne mafi daraja.
Abun da ya fi komai arha, sai kuma Allah ya ɗaukaka darajarsa wajen sadaka. La hawla wala quwwata.
Shi yasa ina mamaki wani lokaci idan na ga Irin masallacin Juma'a ana fama da kishi, amma kaga ko mutum ɗaya ba ga yana rabawa mutane ruwa ba.
Rahama. Rahama. Wallahi tallahi, wallahi tallahi. Kai.
Ni ina jin cewa mutane ba su san wannan wannan zancen ba ne ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi wasu gaskiya
To bari in haɗa maka da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama gabanin mu tsallaka zuwa ga tambaya ta gaba.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am. Na'am, na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya tona rijiya, hadisin nan ce Sunan Abi Dawud, shi ma hadisi ne ingantacce, wanda ya tona rijiya,
Na'am, na'am. Mm. Na'am. Mm.
babu wani dabba, mutum ko aljan ko karashiya ko tsutsa da za ta sha daga wannan ruwan sai an rubuta masa lada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Alaihi wasallam.
Ubangiji Allah ya ba mu abin da za mu bayar.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Na'am Malam Usman.
Sai mai tambaya na gaba ke cewa, shi malam, zan iya ba da zakka wa ma'aikata na?
Ma'aikatanka waɗanne? Ma'aikatan da suke aiki akan zakkan?
Na'am.
In su kake nufi, to wannan kan ai Qur'ani ya lissafa su cikin mutane takwas da za a iya ba su zakka.
Mm. Na'am.
Su ne wanda Allah ya faɗa cewa wal amilina alaiha, da waɗanda suke ɗawainiya da lamarin zakka.
Mm. Mhm.
In waɗannan ne, ya halatta.
Na'am, na'am.
In kuma kana nufin cewa waɗanda suke aiki a ƙarƙashinka, in har sun cancanci zakkar, su ma in ka ba su ya halatta.
Mm. Mm. Ya halatta. Na'am, na'am, na'am.
Ai wanda kaɗai ba za ka ba shi zakka ba shine wanda ciyar da shi dole ne a kanka, kamar ɗanka, kamar matarka.
Mm. Akan. Na'am. Mahaifa. Na'am. Na'am.
Mahaifinka, shi ciyar da shi baya zamtowa dole a kanka sai idan wato ba shi da shi.
Mm. Mhm. Mhm.
Amma al'aslu shine ba ɗora maka ciyar da mahaifinka a matsayin dole ba a shari'ance.
Mhm. Na'am. Na'am.
Cikin littafin Alkitabun Nafaqat na Imam Al-Mawardi ya kawo zantukan. Ko da ya ce kwanakin baya na ji wata ƙura da ake ta wato magana akan ta, abokina Professor Mansur Isa Yelwa ya yi magana akan wani zance na maganar cewa hakkin iyalai na ciyarwa ya fi zamtowa mafi girma akan hakkin iyaye.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am, na'am.
Wannan ba yana nufin cewa wai iyalanka ko matanka sun fi daraja da matsayi da sauran haƙƙoƙi in aka haɗa na girmamawa da mutuntawa da karramawa sun fi iyalanka sun fi su ba ne ba.
Na'am. Mm. Mm.
Ya kamata mu ringa ajiye kowace ƙwarya a gurbinta.
Haka ne. Gaskiya ne.
Wannan matsalar dai ambata matsala ce wacce ijma'i ne fa na malamai.
Mm.
Ijma'i ne na malamai. Ya kamata mu faɗa ma kanmu gaskiya, ita shari'a mu bar kowane abu a inda yake.
Ya tsaya. Gaskiya ne.
Kuma dan abin da kai kake gani ba dole ya zamto cewa shine yake rubuce ko abin da malamai suka ambata ba.
Gaskiya ne.
Amma maganar hakki na girmamawa, hakki na mutuntawa, hakki na ladabi, hakki na biyayya, hakki na tausayawa, hakki na wasu abubuwa.
Mm.
Kuma iyayen naka ko da misali in har ba su da shi kuma nan gurin ciyar da su ya zamto wajibi a kanka kamar yadda ciyar da iyalanka wajibi a kanka.
Ya zama wajibi a kan.
Abu ne wanda yake mai sauƙin fahimta, ba wani abu ne na rikici ba.
Na'am. Fahimta, na'am.
Kawai da gangan aka rikita abun aka yi mai da shi abun yi wa wani ɓatanci.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu kiyaye wannan abun bayan Allah. Ko da sunan wa'azi ko da sunan malinta, idan ka ci zarafin wani, ka shiga hakkinsa, ka masa ɓatanci, Allah ba zai ƙyale ka ba.
Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Domin dan kana malami ba wanda ya baka lasisin ka ringa yin abin da ka ga dama, saboda kai in kai zance kana karanto aya, kana karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ma ba a gurbin su kake ajiyewa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kuma harkar cin zarafi da yi wa mutane wato ƙage ko wulaƙanta su, duniya ta tabbatar cewa ba mutumin da zai mai da wannan abun a ɗabi'arsa kuma kaga ya ƙare lafiya ƙalau. Mu kiyaye a shiga hakkin mutane. Wallahu ta'ala a'lamu.
Masha Allah. Malam, ai ko tartibin hadisin ma da ya ce ina da dirhami annabi. Ya ce wane sai wane yadda aka jera.
Na'am, na'am. Na'am. Maganar ciyarwa kawai ake. Na'am Malam Usman.
Gaskiya ne. Sai mai tambaya na gaba kuma yana tambaya malam, wai shin akwai zakka a kayan abin nan abubuwan haya da kake sawa ka sa su haya kamar ko gidaje ko motoci?
To ya danganta.
Na'am.
Akwai shi kan karan kansa kayan hayan wanda ke kawo wa kuɗi.
Kamar gidanka da ke aka ba da shi haya, ba za ka ce in ka zo yin zakka sai an yi wa gidan kuɗi ya shiga cikin lissafin abin da ke kanka na zakka ba. Ko motar ka ta haya ko wani gidan manka, duk wani abin da yake kuɗi yake kawowa babu zakka a kansa.
Kawo.
Yanzu misali ko mai shago da aka ce zai yi lissafin kayan shagon, in ya zo ba zai yi lissafi har da shi kuɗin shagon yanzu a kasuwa zai kai nawa ba gabanin ya cire zakka.
Gundarinsa. Na'am. Ok. Kayan ciki ne kawai.
Kayan ciki ne kaɗai. Duk abin da yana kawo kuɗi, to wannan abin da ke kawowa na kuɗin shine za a cire masa zakka.
Na'am.
Idan kuma mutum ya cinye shi akan hanya, shi kenan Allah ba zai kama shi ba.
Na'am.
Yanzu misali kana da gidan haya, ana biyan sa naira miliyan 20 a shekara, sai ka karɓa gabanin lokacin zakka yayi, sai wani abu ya shiga cikin wannan kuɗin, ba za a ce kuma tunda ka karɓe shi za a yi lissafi da shi tun a wancan lokaci ba.
Na'am.
Hakan nan duk abin da kake amfani da shi ko da ba haya ka ba da shi ba, shi ma babu zakka a kansa. Yanzu kana da mota, kana da mashin da kake hawa ko gidan da kai kake zaune a ciki, ba za ka ce za ka cire masa zakka ba.
Na'am.
Saboda haka gidan haya babu zakka a kansa, amma kuɗin da aka karɓa na haya shine akwai zakka a kansa.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam ya ce wai shin ya halatta mutum ya bi wanda yake bin zallan Ƙur'ani, ma'ana ɗan Ƙur'ani a bi sallah?
To magana akan masu bin zallan Ƙur'ani,
Na'am.
wato zance ne wanda yake mai tsawo. Gabanin mu je gaɓar akan cewa a bi su sallah ko kar a bi su sallah.
A bi su sallah. Na'am, na'am.
Farko ya kamata mutane su sani cewa irin waɗannan abubuwa da za su dinga ji na wato kiraye-kiraye wanda sun saɓa da asalin abin da aka san shi na musulunci ko wani abin da shine akan jada islamiyya.
Na'am, na'am.
Duk da ke cewa akan iya samun asalinsa a da can can, amma a duniyar yau da gangan wasu cibiyoyi ko wasu waɗanda suka ɗora wa kansu faɗa da musulunci sukan iya shigowa da rigar musulunci ko su taimaka ma waɗanda suka ja su, sun sani ko ba su sani ba, su dawo musu da wannan zantukan saboda su ringa tada hautsini da hayaniya da harigido a tsakanin musulmai.
Na'am. A cikin musulunci musulmai. Na'am.
Yanzu kun ga ai da'awar Ahmadiyya cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba shine a ƙarshen annabawa ba.
Na'am alaihi. Ƙarshen annabawa.
Mirza Ahmad Gulam da aka yi, shi ma annabi ne, la nabiyya ba'adi, abin da ake nufi wani annabi ne bayansa, tunda la nabiyyun ne, khatamul anbiya, abin da ake nufi da shine zoben annabawa da irin waɗannan maganganu. Kowa ya sani a duniyar yau cewa lokacin da ƙasar Pakistan ta wato ware daga ƙasar Indiya, suka so su kafa daular musulunci, da gangan aka kuma soko wannan zancen a tsakaninsu don dai a kuma tada wani sabon rikici a tsakanin musulmai.
Na'am. India. Na'am.
Kuma duniyar yau ta ɗaure musu gindi, suka zamto suna daga cikin ƙungiyoyin addini da suka fi kowace ƙungiya ƙarfi da kuma samun shiga a ko'ina ko waɗanne ƙasashe na duniya, tare da kuma wato samar musu da damar yi wa al'umma a aiki. Kaga suna da masallatai, suna da asibitoci, suna da wasu kafafen watsa labarai tun a lokacin da ma ba a waye kamar yanzu ba.
Yanzu ba. Na'am.
To amma sai dai ka sani duk abin da yake na Allah shine abin da zai tabbata, abin da yake ba na Allah ba ba zai je ko ina ba.
Allahu akbar. Allahu
Kuma ba wanda ya isa ya zo ya gama da musulunci wai dan wani makircinsa, kai dai ya sa wani guri a yi rauni, amma ya tafiyar da musulunci baki ɗaya, wannan kan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya ne. Bai isa ba. Gaskiya ne.
To haka ita ma wannan da'awa ta cewa wai kawai za a bi Alƙur'ani ne zalla. To kaga waɗannan mutane masu cewa za su bi Alƙur'ani zalla, ƙarya ne, ba sa bin Alƙur'anin zalla.
Na'am.
Saboda ai a cikin Alƙur'ani ne Ƙur'anin ya ce a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Allah cikin Ƙur'ani yake cewa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqab.
Na'am.
Cewa duk abin da wannan manzon ya zo muku da shi ku riƙe shi. A to ya zo muku da hadisansa, kun ce ba ku riƙa ba, su ba gaskiya ba ne ba, kuma manzon Allah ba ku bi shi ba.
To.
Ƙur'anin ne ya ba wa manzon Allah shaida cewa duk maganar da shi yake yi, to ba son zuciya, baya magana sai abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa ya faɗa, ko kuma baya isar da wani abu daga molan kansa, kowanne sai umarnin Allah ko umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah alaihi wasallam.
Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa.
Na'am. Shadidul quwa.
Wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah baya magana bisa san zuciya, a duk abin da ya faɗa wahayi ne.
Na'am, na'am.
Ƙur'anin ne a cikinsa Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa an saukar wa manzon Allah bayani ne saboda ya ƙara yin bayanin abin da ke cikin Alƙur'ani.
Gaskiya.
Saboda yanzu kaga cikin Alƙur'ani an ce aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
Ma'arrai. Na'am.
Amma cikin Alƙur'ani babu bayanin yadda za a yi sallar asubahi, azahar, la'asar, magriba, isha'i, babu wannan bayanin. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayanin yadda ake sallar yake, lokatayyan sallan a nan yake, da duk abin da ke da alaka da sallan duk a cikin Alƙur'ani a nan yake.
Gaskiya. Aka samu. Na'am.
Malam Usman, banda wannan, wato Ƙur'anin ne kuma ya sake cewa duk fa idan wani abu ya zo ku koma zuwa ga manzon nan.
Na'am, na'am. Haka ne.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairu wa ahsanu ta'wila.
Fi shay'in farudduhu wa rasul. Gaskiya. Na'am.
To duk abin da kuka yi saɓani kuma da shi zuwa ga Allah, shine Alqur'ani, kuma da shi zuwa ga manzon Allah, shine zancen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Manzo Allah. Hadisi. Gaskiya ne.
Saboda haka kamar da na faɗa, alhamdulillah mu irin waɗannan da'awoyi idan suka fito suna ƙara gaskata mana gaskiyar musulunci ne.
Gaskiya ne.
Saboda a dama abubuwa da yawa da muke gani na wato baƙin abubuwa da abubuwa masu rikitarwa, tuntuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana yar manuniya cewa suna nan tafe.
Gasu.
A cikin hadisi riwayan Abu Dawud daga sahabin manzon Allah Miqdam ibn Ma'ad Yakrib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yushaku an ya'ti ahadun minkum shab'ana ala arikatihi yaqulu ma wajadna fi kitabillahi taba'ana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku saurara, abun nan tafi, an yi kusa a sami wasu kawai da zai tsaya akan karagar sai ya zauna ya ce kai mu duk abin da ke cikin littafin Allah kadai shi za mu bi. Manzon Allah ke cewa ala, ku saurara, fa inna ma harrama rasulullah mithla ma harramahu Allah. Duk abin da manzon Allah ya ce haramun ne, daidai yake da abin da Allah ya ce haramun ne.
Manzo Allah.
Ala inna ma ahalla rasulullah mithla ma ahallahu Allah. Ku saurara, duk abin da manzon Allah ya ce halal ne, daidai yake da abin da ya ce Allah ce halal ne.
Da abin da Allah ya ce.
Manzon Allah ce ala, ku saurara, wa inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu. Ku saurara, an bani alqur'ani, tare da alqur'ani kuma aka bani wani abu kwatankwacin alqur'ani.
Allahu akbar.
Shi alqur'ani ba wai a wato sai in babu shi ne ake komawa zuwa ga sunna ba.
Ga hadisi ba.
Suna tafiya ne in pari passu, suna tafiya ne simultaneously, lokaci guda, ka faɗa da ka faɗa.
Allahu akbar.
Ka nemo a cikin alkur'ani, ka nemo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Alaihi wasallam.
Kuma sai Allah ya ba mu zancen manzon Allah kariya sama da duk wani zance da aka taɓa yi a duniya, inda na ɗan adam ne.
A duniya.
Ya zamto kaga dukkan sauran annabawa a addinin su an sami wato canji daga ma malaman addini gaba ɗaya a rasa wanda yake kan turbar daidai, amma banda addinin musulunci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ko da an samu wasu sun bauɗe, za ka ga akwai waɗanda suke tsaye akan daidai ɗin.
Akan daidai ɗin.
Saboda haka wato mu samu wayewa cewa a wannan zamani an samu waɗanda da yawa daga cikin mutane suke wannan zancen. Ko mu a nan ƙasar mu ta Hausa an samu, kuma ana ganin yadda suke kaiwa da komowa da alamar harkar dukiya. Mun sani cewa akwai waɗanda suke sa musu hannu, amma muna wato shakkun cewa hatta waɗanda suke sa musu hannun yaudarar su suke yi. Saboda su waɗancan da suke sa musu hannun, musamman mutanen ƙasan Oman, su ai sun yarda da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa su dai suna cewa su ahlul Qur'an ne, ahlul haqqi wal Qur'an, mabiya gaskiya, mabiya alqur'ani. Ba wai suna nufin cewa ba sa yin hujja da alqur'ani da hadisi ba ne.
Yin hadisi ne.
Su ma suna da littafin Musnad ibn Rabi' Musnad Rabi ibn Waye ne, cikin wani malamin su wanda suke ganin shine mafi kololuwar inganci, mafi ingancin littafi a gurin su. A ciki akwai hadisan Aisha, Abu Huraira, Abubakar, aqidar su sahabban manzon Allah duk mutanen kirki ne. Kuma zaka ji a cikin zantukan su na malaman suna kafa hujja da Bukhari da Muslim da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda waɗannan mai yiwa su ba san abin da 'yan uwan suke a nan ƙasar su na Hausa ba, domin su suna kira ne zuwa ga tatsine, su ko wancan ba suna kira zuwa ga mai ba da tatsina ba ne ba. Sai dai mu kula ƙwarai da gaske. Na tabbata cewa tunda aka dawo da wannan zancen, malamai za su ci gaba da tona ma abin asiri, domin wannan wani da wata dabara ne ta ƙara likita al'ummar musulmi. Mu tsaya abin da muke ciki ma ya ishe mu, ba sai an kawo mana wata sabuwar fitina ba. Wallahu alam.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine abin da ya samu cikin darasin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama ne, Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan.